Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar namu mai albarka. A yau kuma za ku ci gaba da kallon karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin Modibbo Mauludu Modibbo Basaitola tare da mai ja masa baki Hafiz Aliyu, wanda suke gudanarwa a babbar masallacin Juma'a na Alhaji Miji Yaku Gama Mayo Belwa, Adamawa State. A sha kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, godiya wadda ba ta da iyaka, bisa ni'imominsa waɗanda ba su da iyaka, wanda ya kaddara sake haɗuwar mu a wannan lokaci da muke jin bayanai daga cikin littafinsa mai girma, Alƙur'ani Karim. Muna cikin suratu Ali Imran. A ƙarshen karatunmu da ya gabata, mun ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa waɗannan ayoyi yana karanta su ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiya. Kuma Allah baya nufe wani zalunci ga talikai. Babu yadda zai yi zalunci domin sama da ƙasa duka nashi ne. Abin da ke sama da ƙasa duka nashi ne. Ya yi zalunci har ya nemi mai. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. Yace dukkan al'amura za a mai da su ne zuwa ga Allah. Ƙarshen karatunmu da ya gabata kenan. Ayar da muka tashi a kanta yanzu kamar ayar jingina ce. Abin da ake nufi da ayar jingina a nan, tun farkon sura har ya zuwa wa ila Allahi turja'ul umur, mafi yawa ana zargin ahlul kitabi ne da ƙin gaskiya. Su Yahudawa da Nasara ga gaskiya sun same ta a Taura sun ƙi ta, ga Sun same ta a Injila sun ƙi ta. Ga gaskiya ya zo musu cikin Alƙur'ani sun ƙi ta. Malamai daga cikinsu waɗanda da ya kamata su ne za su sa mutane a kan hanya, su ɗin ne suka fi ɓadda mutane, irin su Ka'ab ibn al-Ashraf, su Ibn Suriya, da sauran malamansu da dama na Yahudawa, da ma haka na gefen Nasara. To, kamar ashe alhamdulillahi, mu kan mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musulmai, da yake duk yadda Yahudawa suka yi da mu, mu dai mun yi imani da littafinsu. Duk yadda Nasara suka yi da mu, mu dai mun yi imani da littafinsu. Duk yadda Yahudawa suka yi da mu, mu dai mun yi imani da annabinsu. Duk yadda Nasara suka yi da mu, mu dai mun yi imani da annabinsu. Don haka annabinmu ya koyar da mu, haka littafinmu ya koyar da mu. Amma su littafinsu ya koyar da su su yi imani da annabinmu da littafinmu sun ƙi. Su Nasara ma littafinsu da annabinsu sun koyar da su su yi imani da annabinmu da littafinmu sun ƙi. Sa'annan alhamdulillahi, mu dai malamanmu kullum suna koyar da mu abin da yake mai kyau na alheri, suna hana mu munanan abubuwa. Kaɗan ne za ka samu waɗanda suka yi irin malaman Yahudawa da malaman Nasara. Da shi ne sai Allah ya jingina mana a wannan aya da muke shige su yanzu, amma da sharaɗi. Sharaɗin shi ne ya shaidar da Allah ya yi mana, abubuwan da Allah ya mana shaida da su, kar mu rabu da su. Ya zama muna tare da su, to dai kam jinginan tana nan. Amma da zarar mun rabu da abubuwan da Allah ya mana shaida da su, to fa an koma baya, sai malaman musulmi su kama da malaman Yahudawa, su kama da malaman Nasara. Allah ya kiyaye. Allah ya ce kuntum, kun kasance khayra ummatin, mafi alherin al'umma, ukhrijat lin-nas, wanda aka fitar ga mutane. Fassarar wannan aya ya samu bayanai daban-daban, wato an sami bayanai daban-daban game da tafsirin wannan aya. Kamar yadda ya zo cikin littattafan tafsiri da suke hannunmu, irin su wato tafsirin Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu fi Riyadit Tafsir, da tafsirin Qurtubi, da tafsirin Tabari, da tafsirin Ibn Kathir. Za a samu bayanai da dama game da tafsirin wannan aya. Bari mu ji kaɗan daga bayanan da yardan Allah. Allah ya ce, kun zamo, kun kasance mafi alheri al'umma wadda aka fitar wa jama'a. Wai da su waye ake yi? Farkon tukuna abin tambaya, da su wa ake? Wasu malamai suka ce ana magana ne da manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suka halarci yaƙe-yaƙe irin su yaƙin Badar da Hudaybiya da yaƙin Uhud da Bai'atu Ridwan da makamantansu. Su waɗannan manya-manyan sahabbai wayanda suna taimakon Annabi sallallahu alaihi wa sallama zahiran, ga su ga Annabi ba dare ba rana a wata Hausa, amma ni ina cewa da dare da rana. Suna taimakon Annabi dare da rana. Suna taimakon Annabi da dukiyoyinsu, suna taimakon Annabi da jikunansu, suna taimakon Annabi da zuriyoyinsu, babu waiwaya.
Wasu malamai suka ce da su ne Allah yake nufi, wato su ne Allah yake nufi sun kasance mafi alherin al'umma. Kenan a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su ɗinnan sun kasance su ne suka fi alheri. Ko ba gaya maka, ka sani lallai cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama dai, waɗannan da ake maganan su sun fi sauran. Sayyiduna Abubakar ya fi shaura, bayansa Sayyiduna Umar ya fi saura, bayansa Sayyiduna Usman ya fi saura, bayansa Sayyiduna Ali ya fi saura, sannan sauran sahabbai mu'minai wanda suka tsaya wajen taimakon Annabi.